A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatun lil mu'minina. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Muna ma 'yan uwa fatan alkhairi da fatan mun wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu ta'ala, yau kuma da yardan Allah da izinin Allah tare da taimakon Allah, kamar yadda muka ma 'yan uwa alƙawalin cewa za mu kawo littafi na biyu a cikin ilmin rauhani. To kuma Allah bai ba mu dama ba sai yau kuma Allah ya ba mu iko, shi yasa muka ce za mu kawo ma 'yan uwa wannan bayani mai amfani ga 'yan uwa insha Allahu ta'ala. To saboda haka 'yan uwa, kafin mu shiga cikin bayanin wannan bidiyo, ka danna mana alamar subscribe idan baka danna a wannan channel ba, sannan ka danna alamar liking a wannan bidiyo, sannan ka yi sharing ɗin wannan bidiyo zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Insha Allahu ta'ala 'yan uwa, za mu shiga cikin bayanin kamar haka. Kamar yadda muke ta sanar da 'yan uwa cewa dukkanin wanda yake so ya ci amfanin wannan ilimi na ilmin rauhani, sannan kuma ya san wasu abubuwa masu mahimmancin gaske wanda ya kamata almajiri ya sani, to dole shi ma sai ya mallaki littattafai a manya, ko da bai mallaka gaba ɗaya da yawa ba, to ya kamata a ce ya mallaka ko da kaɗan ne da izinin Allah. To a sakamakon haka ne muka ga cewa akwai wasu sirrika da ba kowa ne zai ɗauke su ya baka ba, sannan kuma ko da an baka su ma ba lallai ba ne a cika a ma cikakken bayani a kansu ba, sai ka ga 'yan uwa na ta wahala. Saboda haka insha Allah muka ce to za mu kawo wannan littafi mai suna Tahafu Jawahiriyatu fi Ulumin Rauhani insha Allah ta'ala. To wannan littafi mafi shahara, mafi inganci da girma a cikin littattafai na asararu na ilmin rauhani, wannan littafi a ya ku yan uwa, dukkanin wanda ya mallake shi to zai ci amfaninsa, zai ƙaru mafi ƙaruwa daga cikin wannan littafi. Shi wannan littafi, kamar yadda muka yi bayanin littafin Ƙahirul Arwahu Kamali, haka nan za mu yi bayanin shi. To duk da dai cewa ‘yan uwa sun sani kowane malami da irin hikimarsa da kuma irin bajintarsa da kuma irin iliminsa. To wannan littafi na kayayyaki na tarihi na ilmin rauhani, Tahafu Jawahiriyatu fi Ulumin Rauhani, to wannan littafi zai gamsar da kai, sannan kuma za ka ci amfanin shi idan ka mallake shi cikin yardan Allah da izinin Allah. Insha Allahu ta'ala, kamar yadda ‘yan uwa suka sani, wannan littafi wa'inda suka siyi PDF nashi a hannunmu da kuma wa'inda suke da shi tun a dama sun san cewa a littafin a wani waje juzu'i juzu'i ne a har kashi uku. To littafi ne mai yawan gaske, littafi ne mai ɗauke da sirrika kamar yadda Ƙahirul Arwahu yake, to shi ma haka wannan littafi yake. Shi wannan littafi yana da juzu'i juzu'i har juzu'i guda uku. To kuma kowane juzu'i yana da ɗauke da manya-manyan sirrika na abin al'ajabi, na abin mamaki. Za mu fara daga juzu'i na farko. A juzu'i na farko a fari zai baka a sirrika na da suka shafi jalabal ahbari, mallakan hadiman da suke kawo labari. Zai kai ka a babi na biyu a cikin juzu'il awwal, to zai kai ka babi na mallakan sarakuna da kuma mallakan manya-manyan aljanu, hadimai kenan. Zai haɗa maka da sariƙul jinni. Zai kai ka, idan ya ɗauki ka ya kai ka babi na uku, to zai kai ka safaƙatir yada kenan, na kiran hadimi ya kawo kuɗi ko zinari, da kuma talasaman nan na ‘yan wanda talasamai na mujarabati Ibni Arab wa Ibni Sina, wasu talasamai ne wayanda suke da girma da muhibba da dai sauransu. To an yi bayani a sosai a kansu. To da kuma a cikin babin zai kai ka laɗayyar ardi, ma'ana dai a naɗe ƙasa. Za ka yi tafiya.
Da ta kai wata guda cikin kwana ɗaya, ko tafiyan wata 3 cikin sati ɗaya. Kamar yadda ɗayyal ardi, kamar yadda 'yan uwa suka sani, ba ko wani ma bai ma san ko menene da ɗayyal ardi ba, sakamakon kafin ka ga an ba da sirri na laɗayyal ardi to akwai wuya, wanda akwai laɗayyal ardin da zaka yi a rana guda cikin minti 5 zaka iya zuwa fiye da bangon duniya, domin shi laɗayyal ardi yadda ka san aljani, wallahi haka zaka koma. To wannan na da muhimmanci. To 'yan uwa, kuma abinda 'yan uwa almajirai da malamai suke ɓoyewa na ƙarshe shine kamar ajaibu. To wannan littafi a babi na huɗu, a babin ajaibu ne. To ajaibu dai 'yan uwa ya kasu kashi-kashi, za a samu ajaibu, ajaibu, ajaibu wanda za kana ɗauko jeji a hannunka, ko ka ɗauko ruwa a hannunka, teku a hannunka da namun da ke cikin ruwa da kuma jeji, yadda za ka kana tafiya ka ɓace gaban mutane, abin dai al'ajabi na ajaibu. To wanda ba ma za mu iya kawowa ba. Babi na biyar ajaibu, shi kuma ajaibun wanda kamar yadda 'yan uwa suka sani, wasu su zo suna tasarifi suna ɗauka ga bidiyo. To idan kana son ajaibu wanda zaka iya yin haka nan, to sai ka mallaki wannan littafi na Tahafu Jawahiriyatu fi Ulumur Rauhani, ko ka zo ka haɗa wani ɗan tsuntsu ko wata ɗan dai gunki haka na abun ga na laka ko na wani ɗan ice, sai ka karanta mashi rantsuwa na aljanu, sai ka ga ya tashi yana tafiya. To ajaibu ne na ban mamaki. To a cikin ajaibun akwai ajaibu kala-kala wanda zaka maida dutse ya zama zinari, ko ka maida zinari ya zama lu'ulu'u da dai sauransu. To ajaibun sun kasu kashi-kashi. Shi kuma in ya ɗauke ka, akwai kuma babi dai na ajaibu guda uku ne. To babi na uku na ajaibu wanda za kana iya kiran kamar dutse da dutse su yi tafiya, kamar abun da baya tafiya ka zo ka mai da shi yana tafiya. To ajaibu na ban mamaki. To saboda haka yan uwa, mun taƙaita ba a juz'il awwal ma muka tsaya a juz'i, saboda lokaci ba zai ba mu dama ba mu yi bayanin wannan littafi kamar yadda muka so yi. To wannan littafi dai za a samu abubuwa na ajaibu. Kowane irin ajaibu kake so a duniya, to idan ka mallaki wannan littafi to ka riga ka same shi. Yadda mutum zai na tafiya a sama, da yadda mutum zai hau yagwai ya yi sama, ko ya shiga rijiya ya gina rami ya shige ciki kuna kallon shi, ko ya shiga cikin wata kwalba, ko ya dai yi wasu dai abubuwa na ban mamaki. To a ƙarshe kuma akwai babubbuka wanda za mu ce yadda za ka iya ƙone gidan mutum, da yadda za ka haukata mutum, da dai abubuwa dai na abin al'ajabi, ko abubuwa na abin al'ajabi na soyayya, da yadda za ka kira masoyi ya ta binka. To dai abubuwa ne na abin al'ajabi, yadda za ka ɗauko kwali ka ajiye shi, ka karanta mai rantsuwa, ka ce kwalin ne ya cika da kuɗi, kuma ya cika. To wannan mun shawara a baya cewa za mu kama kawo ajaibu ire-iren wa'innan, sai wasu sakamakon wasu 'yan uwa da suke ba mu shawara suka ce bai kamata mu kawo wa'innan ire-iren wa'innan sirrika a yanzu ba, mu dai bari har zuwa gaba. Da 'yan uwa sun sha mamaki na abin al'ajabi da ajaibun da za mu na kawowa. To saboda haka ajaibu dai yana da amfani ga ɗan uwa almajiri, yadda ma za ka zo a zauna, ka zo ka aje gora na ajaibu, kawai sai mutum daga mutum ya zo ya tambaye ka, kawai sai ka ji goran tana mai magana. A to abubuwa ne na ajaibu. Idan mutum ya zo, idan malam bai nan, sai ka ji gora ta ce malam bai nan, ya je waje kaza. To saboda haka 'yan uwa, wannan littafi yana da abun mamaki. Wallahi wannan littafi na Tahafu Jawahiriyatu fi Ulumur Rawhani yana da abun mamaki na abun al'ajabi. Saboda haka yan uwa, dukkanin wani almajiri, kaɗan daga cikin abubuwan da ke cikin juz'il awwal ne muka kawo. Dukkanin wani almajiri ya kamata a ci ya mallaki wannan littafi, domin wannan littafi zai ƙayatar da kai, sannan kuma abun sha'awa ne wannan littafi na abun mamaki. A ‘yan uwa masu neman wannan littafi na PDF nashi za su iya mana magana ta WhatsApp ta wannan number. A masu kuma neman ƙarin bayani ko wani sirri daga cikin wannan littafi, ko dai wani sirri da muka saki, to za su iya mana magana ta WhatsApp ta wannan number. Masu kuma wata tambaya za su iya yi a comment ko su muna magana ta WhatsApp ta wannan number. Saboda haka yan uwa, insha Allahu ta'ala anan za mu dakata. Da haka muke cewa ma assalam, sai Allah.